Malam Dauda! Na tafi muryarsa ina cikin gida.
Alaikum assalam. Kai ne ke ta sallama ina ta ansawa ina ta ansawa.
Eh to ai na ji muryar ka ne ina cikin ɗaki can. Nace to na san baka fita ba.
Eh, wallahi kana lafiya?
Lafiya kalau.
Ya wajen naku?
Alhamdulillah. Dama abin da yasa na zo wajen ka na ji muryar ka ina cikin gida.
To,
Nace to bara in zagayo in masame ka.
haka.
Akan mai ɗakin ka ne matarka kenan.
To.
Ya kamace a addini ma almubazaranci haramun ne.
Gaskiya ne.
Almubazari dan uwan shaidan ne. Ni kuma ban za ce matarka ƴan uwan shaidan ce ko kuma kai kanka inda ba sani yakka.
A'a.
To dan tsakanin abin da nake gani ya fi ƙarfin hankali. Ka san magudanar ruwanka ta fi cikin gidana.
Haka ne.
To idan ta wanke wanke shinkafa da take biyowa kwarara wallahi inda zan sa rariyan ta ce sai a samu kwano guda ko rabin kwano. Allah. In za a dafa shinkafa a dafa daidai gwargwado a ci a koshi a ba almajiri in ta kare gobe a sake dafa wata.
Subhanallah. Shi gaskiya ne.
Amma a riƙa zuba shinkafa mai kyau a kwaro ta ta gudanar ruwa. Wahala fa nema tana da yawa. Neman nan fa da yawa. Samun nan fa da wahala. Amma a riƙa almubazzaranci irin wannan asara abinci saboda nema da wahala.
Insha gaskiya ne.
Nema da wahala a yanzu.
Na gode ma, na gode, gode, na gode, na gode, to, madalla, madalla, ya dalla, yawa.
Yawwa eh ne. Yawwa na baka lafiya. Madalla sannu madalla nagode nagode masha Allah madalla.
To.
Salamu alaikum. Madiga Rahama, uwar gida.
Na'am.
Ana nan ana bacci rashin zuciya. Kullum baki da aiki a rayuwarki ta duniya sai bacci. Da sai dai ki cike ƙoshi ki hau ma sai ki hau katifa ki rigingine kamar an juya tifa birji. Haba, haba Rahama.
To in ban da abin kamalan na riga na gama duk abin da zan yi a cikin gidan nan kuma ban kwanta na huta ba me kake so in yi?
Eh, ina Zuwaira take?
Tun da ta yi wanka tun da safe ta fita ni ban ganta ba.
Zuwairan har ta iya wanka ta fita a gaban ki kina kallanta, ba za ki tsawatar mata ba ki mata magana. Wallahi ba zan amince da wannan ba, dan ba ke kika haife ta ba.
Gaskiya malam ka daina faɗar haka. Ya za a ka ce saboda ba ni na haife ta ba yanzu idan da tana nan ka faɗa sai ka sa mata wani abu a cikin ranta.
Ni gidana ba a min haka, wallahi ba a min haka.
A'a, ai ni na ɗauka ta tambaye ka. Shi yasa ma na bata ta tafi.
Dole sai an gaya mata mu ne na gaba da ita, mu ne iyayenta, mu za mu sa ta a turba. Akwai hisabi tsakanin ɗa da ƴaƴa, uba da ƴaƴa, haka akwai hisabi tsakanin uwa da ƴaƴa. Kuma amana ce ita za a fara tambayar ka amanar da Allah ya baka ta ƴaƴanka. Ya dace min wannan zance. Ko ai da alwalata ma, ai dan zo in ga tana nan ne ko ba ta nan, kuma kin nuna kurciya baka.
Ana kiran sallah ka je kai sallah.
Ba za je masallacin.
Ina ta sallama, ina ta sallama, na ce tsare ki ga in shigo in zo in nemi wuri in zanna.
Ina ɗan ciki ina ɗan aikace aikace ne.
To alhamdulillah, abin da nake so da ke yanzu dai ga kuɗi na na adashi.
To kuɗin adashen ne? Kwasa ta nawa muka yi da ke ta huɗu ko?
A'a, kwasa ta uku makai da ke. Kin ga dai bani wasa wurin zubi, kar a yi man wasa wurin kwasa.
Insha Allah ba matsala.
To abin da nake so da ke, ban san mu zo mu saba.
Insha Allah.
Dan kan mu samu matsala.
Haba haba Hajiya, za in maki wasa? Ai ina son harka da ke saboda ba ki da wasa.
Yawwa, to alhamdulillah.
Ni kwa Hajiya ina so in ɗan ka maki wani tsegumi.
To.
Wallahi mutanen unguwa ne sun dame ni, suna ta yama da ni a gari. Suna cewa wai na mallake mijina, ya zama mijin ta ce, ya zama mijin Hajiya, sai abin da na ce shi yake yi wa, hatta wanke wanke yi man yake.
A'a, zancen bar in ji tusa. To sai mi? Mutumin da bai san kuɗin cehwane ba, bai san kuɗin rigar shi ba, ‘ya'ya sai dai a haihuwa, kawai a yanka mai rago. To me amfanin shi? To in baki sa shi aiki ba wa za ki sa?
To shi dai na gani.
Eh, namijin hoti ho ma irin wannan? Namijin hoti ho? Yo ba an garmahon? Yo sai mi?
Kin san zancen duniya ba ya iya mashi.
Ke, ki rabu da mutane ki kama Allah. Zancen mutane na gidan duniya in biya musu zaki komi baki. Kuma baki zama komi ya abada. Ki ta harkar su. Kin gani? Yo ba taimako kike ba? Duk wanda zai ce je ya ce, sai mi?
Zancen duniya bai ƙarewa.
Sun daɗe ba su ba, sai mi? Sai mi?
Allah ya kyauta.
A rayuwar duniya idan ka ce za ka biya musabga mutane ba kan komi. Komi ba za ka yi ba a rayuwarka. Saboda haka abin da nake so da kiki ba bori kai ya hau.
To shikenan, na gode ƙwarai.
Ki saki kowa ki kama Allah.
Ikon Allah, in dai kana duniya kaga abubuwa kala-kala.
Me kuma ya faru ke ta tararrabin shi?
Kin san mu da muka saba shiga lunguna sako da sako muna jiyo labarai da ɗumumuwa kala-kala. Shine na zo da ma in gaya maki wata magana.
Haka ne fa, dama an ce na kwance ba a nuna masa farin wata.
Yawwa yar gari, yanzu idan zan ga maki wata magana wallahi sai kanki ya ɗaure, musamman game da mai gidanki.
Mai gidana kuma?
Mai gidanki kuwa sosai. Ke kin ga ba wannan ta kawo ni ba, tallar adashi na zo yi maki. Shin yaya zaki yi?
Ai daman ban ce gulma kika zo ki min ba, amma yana da kyau ki sanar da ni. Kin san idan kika sanar da ni kin taimake ni.
Eh to haka ne, ba kowa gidan? Abin da nake so in faɗa maki kan wannan tsohon mijin naki ne. Ya saba zama cikin mata, yanzu haka yana can na gani cikin mata zaune tsamo tsamo. Dan wallahi abin da ido na ya gani ko bakina ba zai iya faɗan shi ba. Amma za ki gani kin ga tafiyata.
Kaga ga jimarai na ta dan gilgilmawa, alamun damana kenan za ta faɗi.
Ya zo.
To abin da yasa na zo gurin ka, katangar ka ta jikin gidana ba, ka san daga ƙasa ta ɗan risina ta nuna alama za ta faɗi. To kafin damana ta faɗi ka gyara ta. Abin da ya kawo ni kenan.
Ha?
Eh.
Katangatawa?
Yi ƙwarai kuwa.
Ta yi ban ganta tun kwara ba.
Yau ai ban gani ba, ni na gani ta rufa wajen cikin gidana, kuma hanya ce ta yara. Kada ta je in bata danne ni ba ni kaina ba, ta danne ƴaƴana, in kuma ta danne ƴaƴana ba ta danne ni, in ta danne na mutu in ban marayu, ko in ta danne min yaran kai za ka kinkishe mu wa'yansu, ko so ake a kanti.
Ah, malam mai bakin buzu. Bari maka falle falle. Ka gani nan?
Na'am.
Ka gani nan?
Eh.
Inda zaka je ka tambaya inda na baro. Ba ƙaramin shi ki ba ne. Hakuri ne na zauna maka zauna da mutane daidai lafiya. Daidai gani na haka.
To na rana hikincin ka ni ba kan lafiyar ƴaƴana da gidana.
Wallahi kar ka bari in dawo da lalata ta.
Wallahi lalata 100 ba ɗaya ce ba wace ban karanta na haddace ta ba. Lalata 100 ba ɗaya ba wace ban karanta na haddace ta ba.
To wannan na gano ka.
Kaji na gaya maka.
Wannan na gano ka.
To
ka canza wata kuma. Ka ga mun zancen banza zancen gobe.
Yau ban gane zancen banza ba, ba za ka gyara katangar ba. Sai ta cutar da ni?
Ta cutar da kai wani abu ne.
Haka kake so?
Na haka nake so.
Na fi ka masifa, na fi ka bala'i kan na gaya maka. Duk abin da kake nufi wallahi tallahi daidai da kai nake Malam Dauda. Na gaji da irin wannan shiru shiru. Ba kuma yanda zaka da ni Allah ya san me za su da kura. Sai gani sai kyala wallahi kaji na gaya maka.
To bari To bari ga maka.
ka gyara katangan nan. To
katanga ba zan gyara ba.
Na'am.
Ban yi niyya ba.
Eh.
Bata lankwasa ba, in ka ga in kai ka isa je ka samu abu ka sare ta din ta fada din.
A'a ni ba zan sare ba, kai min sharri ka ce na kada maka gini. Amma in ran da gumi ta gumi ai ka ja jikinka. To ni ban ki kware kuwa.
To Allah ya sa in ta karyo ta fado kar ta fada akan ka. Bana fata bana fata bana fata. Allah kada ya kawo mun ran da za ta fada akan ka.
Amin amin. Ka tsallake Eh.
a baya yanka kuma. Ta danne su gaba ɗaya. In ta danne su gaba ɗaya babu su, kaga za ka zo kai shikincin ka daidai kenan mu da samu abokin rigima.
A rigima kake so?
In tsaba.
A kwar gidanka nake kada kan.
Yanzu?
Eh in ka isa kada kan.
Ai ba duka ba ne.
Kada kan.
Ai rigima ba duka bace.
A to ai tabbatar rigima ba juna wuya.
Kai ƙarƙashin kasa
Duk abin da ka kallon ka nake yi.
Ka zo nan kana mana magana.
Wallahi kallon ka nake.
Taurarin ka ne da ka duba. Kake kaya mun karke ga mun ga
Taurari na gama duba su, mutuwa na hango da ake cewa wai taurarin ruwa da menene zabadan kalban iwa menene, to ni mutu na hango, mutuwa na hango domin ta danne 'ya'yana mutuwa ta tabbata ko ni kaina kafin ta a mutan.
Allah sa ba ka mutu ba. Allah sa ba za ka mutu ba.
Eh to shi Ko ni ko kai dai.
ke ba sa ka mutu. Saboda ka zo mai tashin hankali.
To ai tashin hankali mana. Ko gudun sa nake yi.
To ka je ka dushe mana katanga.
Kai ka da kan kai ta akwai ka da zo in ka isa.
Kai duka kawai ka sani.
Eh.
A shakiyancin kai baka san ko sai
ni kawai in jibgi mutum kawai kamar aiko ne aka yi. Kaji na ga maka.
Akwai kullewan ciki. Mahaukaci.
Daga baya kenan sadaka da karuwa.
Je ka taba. Je ka taba, je ka taba katanga.
To zan taba kuwa. Kai sai na rushe ma duk daban za ka kai kaji na ga maka. Sai na rushe.
Alhamdulillah.
Sai na rushe.
Yawa. Ka shiryo wannan lalata in tsallake, ka shiryo mana wannan in tsallake. To Allah sa katangan ta faɗo, kan ta faɗo kan kanka. Ta faɗo kan yaya saboda in samu abokin rigima. In ta faɗa maka ga mutu ai ban da abokin rigima kenan. Kaga lalatacce in ka isa ka zo ka sake buga mu ƙofa.
To ka gane? A 'yan dambe gaba ɗayan su ranka ta kaf. Allah babu kamar horo.
Ah, to kai da sai yanzu ma ka gane haka ma?
A'a,
kai ka dubi damben da aka jiya mana.
Imana.
Da aka taka ye mai wani kutufo ya te taga taga ta.
Wa ai ni jira ku jigo.
Wallahi duk jin ku nake.
Eh.
Yanzu ɗan damban da ke ci yanzu ba kamar Ali Kanan Bello. Kaga damban da yake ne yanzu?
Kai kai kai, Lauje, Hudu, kun ga wannan matar da take tahowa? Mai ya ce fa.
A to da ka taka ji. Abin hada cin mutunci ma ta yaya na face?
Ƙarya na yi, ƙarya ne ba mai ya bace ba, yara nawa ta cinye a garin nan. Kai tsaya ka ji, duk yaran da ka gaya mata a garin nan ita ce ta cinye shi.
A ka ce me ka ce?
Mai ya ce.
Yanzu kai dan tsabar rashin mutunci haka dubi ido na ka ce man mayya.
To ƙarya aka yi maki, ke ba mayyar bace ba, mai ya ce ke mana, ai faɗa man akai.
Da Allah kana ji na ko? Wallahi tallahi tunda ka ga mata yaya na mai ya ce, wallahi ni da kai ba sauran
Kai kai
Ah, to yanzu a muku ƙarya ne, ai wanda ya faɗa man na tabbatar ba zai man ƙarya ba, mai ya ce wannan matai.
mutunci.
haba haba wannan ka tsada Allah.
Haka ne ka ce ko?
Mai ya ce, eh na faɗa mai ya ce.
Kyale shi kawai. Ai ni dai ka gani ka ce ma mayya.
Eh,
To ni kuma bari in turo maka wanda zaka faɗa maka ce ni mayya ce.
na faɗa ki je ki turo shi ya zo ya man abin.
Ai za ka gaya masu.
Jira a tsada Allah Hudu, je ka da Allah, je ka je ka dan Allah ka tafi, ka je ka dan Allah.
Wallahi za ka gaya masu. Idan ya zo na za ka dai gaya masu.
Ai wani abu da kake ba dacewa bane.
Kai dakata da Allah, kai baka ga cikin ta ƙato ba.
Eh,
Yanzu haka nan da kaga ta fito daga nan watakila wasu yaran ta ciyo.
au da Allah.
A hau kuma kai in banda abinka, ai sai ka faɗa min akwai ƙanan mijinta, amma ka bar ni in taɓa rusa a wuri.
Eh, ai ni ba ma za ta turo ina wurin ba.
A'a ba.
Allah, ayo to.
A to ni sai ka bar ni.
Ah.
Ai duk wanda ya ga wata dole ya ga zara.
Eh to zo mu tafi. Alƙur'an ba za a tanda mu ba.
Kai lahiya lahiya mina ne faru.
Ishau ne wai daga ya gani wai kawai sai ya ce man mayya.
Charo.
Ishau.
To ke me kai ki wajen Charo?
Ishau na ce maka.
Ya Shehu. I Charo ya ce maki me?
Ya ce man mayya.
Ti ito ya ce maki maya. To ke da maya ce da gina cin killa ce na aiko. To ga ta. Kaya mun ce to ki mata ake birte me ba gaskiya ba kaya man gaskiya mina ne ka.
Idan ma ba gaskiya bane ba ai Udu ya sani, ka je ka tambaye shi gaban shi aka yi.
Huru, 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 go huru.
Ban ka uce ko. Ti te ce mama ta maya ko.
Gabana ya ce mata maiya, gabana, gabana.
Ai ka banka aka ɗe ba ta komai ba.
Na shaƙe shi muna rigima sai ta ce a bari ta je ta gaya ma har gida. Ta ce za ta same ka ta gaya ma.
A ce kenan kin ta riga ta kama yanzu ko.
Eh.
To ta dai ban yata zama kanan bakin da ka riga ka kama to ta kanan hatu ne ta cika fa ta kulle Qur'anin ce na.
Da gaske ne ya faɗi.
Kaga tan ko gidan ko. To tantance da in riga kwana har ce na kan ci ko.
Eh, na san can za ka je?
I kuran ku na kan ci ina mai da ya koma ka baya ka.
To shi kenan. To shi kenan yaya.
Har ka ce gidan.
La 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 la.
Kai yusharu.
Yayi. Eh eh.
Ina yusharu.
Ban gan shi ba.
Tun ƙarya hudu na asuba na je can ko gidan na kwana hatta ya bai to ba an ce bai ce masallacin tuma ba.
Ai to ani ba zan sani ba. Yana gidana, ina gidana, ina gidan shi. Ba zan iya ganewa.
Oke kula tare da ciko. Ka san ma abinci.
A'a ba mu tare Allah.
To ka manya aka mi akai ka man Qur'ani he ka aka aman ku. Ni da ce mata ta Maryama ciko.
A
Maryama mata ta Maryama ciko.
ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
To ina zan kance nu. Kai ka to dan ba ka ta ko kaka ne ko. Na rance da Allah in na kanci ito na ciko. Ito na ciko. To Qur'ani he na fuka mace wannan abun kaka wannan abun ko. To Qur'ani he na fuka mace ko. To ko mace uku ne Qur'ani in te bai ka no mata ta. To cikina. Ka te ka kame.
Lauje, ni fa abin da ya tsorata ni shine faɗa ne da kurma, faɗan baya ƙarewa, farkonsa aka sani ko ba a san ƙarshensa ba.
Yayi.
Sana kuma a yanzu duk inda ya san ina zama to ya dingi sintiri gurin kenan ya ga ko zai arba da ni, kuma ka san muka yi arba
Ai haɗuwar ku da kurma.
ba za ta yi kyau ba.
Wallahi ba za ta haifan ma ɗan.
Me gida?
Yaya?
Baka ji muryar kurma ba? Ji ne yana kwalan kira ba.
Ai matar ka ce.
Au, matata ce a ciki?
Matar ka ce. Ai in gama shi kurma.
Eh.
Ai ba za ka ji kiransa ba sai dai ka ji sabkar duka garam. Allah sai dai ka ji ya shimfiɗar da kai.
Lauje, kaga, bara na shiga daga ciki.
Eh.
In ya so sai mun sake haɗuwa mun yi magana saboda kar hanya ta kawo kurma nan kawai in ji saukar duka a kaina.
Eh wallahi.
Sai mun sake haɗuwa.
A wai ka shige? Kaya abin ya sha maka kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ayya ba dai. Dama kina ciki nake ta kwala sallama tun da kwar gida kamar mai kiran sallah asubahi.
To me kake so in ce maka, ba dai ka dawo din ba?
Daga tahiya na dawo. Ki maraba da farin ciki da na dawo, farin cikin ranki a nura rayuwarki.
Da Allah rufe mana baki. Duk abin da kake yi ai duk ana zuwa ana sanar da ni. Ko kana tunanin duk ban san abin da kake yi bane?
Me zan daina a ciki? Istighfarin, to istighfarin zan daina ko salatin annabin?
Ai dama a haka zaka ce. Kai kullum idan an yi magana sai ka ce salati da istighfar, kullum a haka ke fakewa. Duk abin da kake yi an zo har gida an faɗa min. Allah ya tona asirinka sai ka canza dabara.
Ya kamata
Yanzu zan je gidan Ladi ne.
Malakwar?
Na'am.
Duk saurin nan da kaga ina yi.
Na ganka fa a fijajan.
Wallahi gidan ka zani.
To gani.
Abin nan da shi na kwana zuciyata wallahi, da shi na kwana. Tun jiya na kasa bacci.
Menene ga yamin imin zance sala sala?
Na kasa bacci, na kasa cin abinci.
To da aka yi me?
Saboda ka san ni a rayuwata ba na son ga makota, tsakanin makoci da makoci.
Na'am.
A ce ɗaya na cin dunduniya ɗaya.
Ba daɗi.
Ba daɗi.
Ba da ina.
Makocin Malam Dauda.
Malam Dauda eh kware.
Na ga kai kana yin zama tsakani da Allah, kuna zauna tsakani da Allah da kuma amana.
A'a.
Duk abin da addini ya tsara.
Na'am.
Tsakaninka da shi ba ku, wai tsakaninka da shi akwai wata matsala ne?
Tsakanina da Malam Dauda.
Eh.
Na farko makoci ne. A ra'ayina a zuciyata zan iya cewa farin makoci.
Dan uwa.
Domin muna zaman lafiya da shi.
Eh.
Babu wani abu da ya taɓa shiga tsakanina da shi in ban da zaman lafiya. Ni kuma ba zuwa nake wani guri in ce zan faɗo na aibinsa ba domin bai min aibin ba.
To.
Wani abu ne ya faru?
Ai abubuwan da suka fara sana da yawa.
Na'am, gaya min.
Dan in na fara maka zancen daga nan, ko tirela ce ta juya kai wallahi za a iya cika zance nan tab da wannan maganar.
To gaya min me yace?
Duk inda Malam Dauda ya zauna.
Na'am.
Wallahi bai da wani zance sai naka.
To yake cewa me, ni barawo ne ni ko maye ne ko yankan kai nake yi?
Wai Malam Kwaran za ka ga za ka zo majalisa, za ka ja mu sallah na azahar, za ka ja mu na la'asar, za ka ja mu na magariba in ta kama. Duk wannan sallar da kake ja, wai ashe in ka je gida kai matarka ita take jan ka.
Ina nufin matata ta fi ƙarfi nake?
Matarka ta fi ƙarfinka. Ita take juya ka yanda ta ga dama.
Ina ga ta.
Wai shekaran jiya ma.
Na'am.
Wai ita ta sa ka wanke wanke.
Ni matata ta sani wanke wanke?
Kwarai kuwa. Wai ta sa ka wanke wanke, akwai wani tandun waina. Wai baka wanke shi da kyau ba sai da ta sa kai maimai wajen sau 7.
Ina ga tare.
Nace shi Malam Kwaram ɗin aka ce eh, nace shi Malam Kwaram ɗin ya ce eh, nace to kuma wallahi wallahi wannan mutumin Malam Dauda, Malam Kwaram a wannan zamanin na yanzu.
Na'am.
Wallahi za a iya haɗa baki da shi ko a kashe ka ko kuma yanki da nafas su zo su gamke ka a yi garkuwa da kai a zo ana sai da kadarorinka.
Yo me na ajiye, me na sama ci balle ba na ƙasa.
To
in sun ga ko za ka je liman sako ne. Ni can ba can ba as. Salin alim karatun yankan jaki. Me na ajiye? Cin yau da gobe ma wani mai wahala yake mun. In zan ɗauki aikin ma. Ci yadda ni ma in ban da ma rufa asiri na Allah, ni ci da ni sai dai local gamma. A ci irin nawa.
To malam.
To saurara haka jin gaya maka.
To.
Malam Dauda.
Ka ɗau mataki.
Makocina ne.
Ka ɗau mataki.
Biri yayi kama da mutum.
To.
Mugudada ruwa gidansa.
Eh.
Ta gidana ta biyo. Matarsa in ta ebo kanzan tuwo da kanzan shinkafa sai ta kwaro ruwa sai in ganta ta gidana.
An zo gurin.
Na kai masa kashedi.
An zo To.
Sai na ga ya goyi bayan matarsa. Katangarsa Daga ƙasa ta yanke ta jingilo jikin gini na nake cewa hanya ce ta yara.
Eh.
Kada fa damuna ta zo ta kife min ƴaƴana. Da na gaya masa haka sai na ga gyara kayanka ina nema ya zama masifa tsakanin da shi.
Kwarai kuwa.
Daga jin kai sai jin kaikayi. To ni kowa ya ci to da ni miya isha. Kowa ya man kankara gatari.
Eh.
To ni ba na itace zan masa ba, na rodi zan masa.
Yanzu ran nan ɗazu jiya cewa yake in ya ƙara ganin ɗan gidanka.
Ka gane ko? To. Na'am.
Wallahi yana shekaran jiya da ya wanka ɗan gidanka mari.
Ya gaya mu.
Allah na ɗauka tsawa ne.
Eh, haƙilu yana.
Na ji wani
Tal na ga kuncin sa ya kuma nace me na ɗauka ma hangun ne ya same shi.
to man Dauda ne ma to da biyu.
Sai shi ai man Dauda ne nace to gagara kai a kiyayya ce. Duka ku ya kishiya.
Eh, da biyu wallahi.
To ba ruwanka.
Ba wani gyara.
A giwa karin banza ma ta sha ruwa ballantana ta yi azumi.
Yawwa. Alhamdulillah.
A karin banza na ta mai mutum da yawa dukan tsaye ballantana taɓa ni.
To
Dama ai kara shi da alkunya. To tunda ya ce ba mutuncin a tafi a ba mutunci wai tafiya maka da kare.
babu. Babu. Eh, a ba zai ba.
To za mu yi uwar watsani da shi.
Ai in ba ku yi warwadi ba wallahi zai watsar da kai.
Za a yi uwar watsani da shi. To shi a ni ne ba.
Allah na gaya maka. Aha, ai mara kwar a kware kwa.
Kalli ba. Babban moli ne Allah ya yanka ni da arha.
A'a wayo Allah ka kware kwa.
Ga lafiya da Allah ya bani. Zan rage mutuwa aiki.
Insha Allah.
Eh, hirinka.
Ba komai mara kware.
Bara in je gurin nan gidan salati. Duk abin da ya kama za a yi za a yi.
Ina son kafin magariba in ga hayaki yana tashi a layin.
Na'am. A'a, ai ko baka haƙi ba za ka ga kogin jini.
Shikenan.
Eh, akwai addar gado.
Shikenan. Kaga za a ƙara samu.
Akwai addar gado.
Za a yi sabuwar kwata kenan.
Wallahi tallahi ba kyau ba daɗi ni ne fa kowa ta ba da sai jini ne.
Ba komai. Ba kyau ba a kware kwa. Na sani.
Ni buhun barkono kowa da gume ne wallahi sai a tiyawa.
Buhun ku
Bala'i da masifa da ta hango ni ko mata ta kwanta gadon asibiti take ga abin da fi da bala'i. Ka san zamanin da ne tashi hankali.
aka ƙara masa ruwa. Na sani wallahi.
In hankali na tashi sai na kuɓe kayana daga ni sai ga jalwan wando in watsa ruwa jikina in rungumi tarar su koma ta jarin jata sai na ga tattar watsi sannan hankali na ke kwanci.
Kware kwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye ne? Wai ni koke-koken da kake.
Eh, Malam Kwaram.
Ta rasu ne
Duk inda ya je bawan Allah nan, wai a wurin sakima da kake yi baka neman mata daidai wa daida wanda suka dace da shekarunka.
a gidan nawa?
Eh wai, ƙwarai kwa, wai sai dai ƙananan yara. Duk majalisar da mutumin nan ya je zauna, wallahi bai da wani zance sai da zancen Malam Dauda. Bai da wani zance sai da zancen Malam Dauda. Abin da ya bata min rai, ana bikin kalan kuwa bawan Allah nan a gurin nan ina yarinyar nan Ladiyo mai sai da alala.
Eh, to.
Wanda duk ranar Juma'a kake juye kake sadaka.
Nake saye nake ba sadaka. Eh.
To abin da ya bata min rai, wai ya ce ba dan Allah kake yi ba, saboda shari kawai haka ya ce.
Haka ya ce? Haka yake yawo da ni?
Wai yarinyar ta dama kana zuwa kana dan kalamance ubanta saboda kana so ka aure ta. Nace to aure sannan manzon Allah ne. Nace to ai akwai na aibu a cikin nan. Amma ni abin da ya bata min rai, waɗansu maganganun ma ba zan iya gaya maka ba.
Kyale ba ruwanka ka bari. Zan turkusa shi, zan tsare shi. In zai mu musu dama ina da shaida sai in kira ka.
Abin da nake so, a matsayinka na ma'aifina na zo na yi maka wannan zance.
Eh.
Zance dai ya riga ya shiga kunnenka, kuma duk matakin da za ka ɗauka ka aiwatar ka aiwatar.
Dan aika ga ka shaida ba.
A'a, ni a sako ni a zancen ina yaro ba na son a sani.
A ko kana nufin kai ka in sa ka a ciki.
Yawwa, yawwa,
Kan ce a wurinka na ji. Sha bakin ka shiru.
an gama. Rabona da kai ma shekara 7 tun a teburin mai shayi.
Lala na zuwa. Kar ka ce za ka koya min wani magana.
Eh,
Kai dai ka kawo da magana abubuwan da ya ce da ni.
yawwa, in aka zo zance ni, yawwa, ni sai ka ɗauke ni.
Ja bakin ka shiru. Shi ke nan je ka.
Ba na cikin eh madal.
Ba komai. Za mu haɗa shi.
Eh eh, wallahi na ce Asabe ruwa shekarar ta 43.
Iyalin na ai ya san ka ne jika.
Eh.
Ɗaya ba, ki wa Allah, ki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda na dagarin nan ni ban samu farin ciki ba. Hanyar da annuri take ma ban ganta ba. Kin bi kin ɗaure, kin murtsike, kin harzike, kin yatsi ne. Ya kamata a ce yanda muke da ke a matsayinki na mata, matsayina namiji, mun samu maslaha da sasanci a tsakani. Idan wani abu ne maki sai ki sanar da ni. Durƙusawa a bawa wada haƙuri ba gajiyawa ba ne, ballantana ke da tsayinki. Dan Allah dan annabi ki dubi Allah, ki dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah dan annabi ki sanar da ni me ne maki.
Yanzu kai malam ba abun kunya ba ne wurinka a ce ka shiga tsakiyar mata kana wasan banza da su.
Dama na sani wani ɗan albarkan ne ya zo ya gaya maki wannan magana.
Ina ruwanka da wanda ya gaya min?
In ba ka san kai ba, me na tambayar waye ya faɗa?
Ala kulli halin, idan hankali ya ɓace, to hankali ake nemowa, sai ya je sai ya gano shi. Ki haƙuri.
Mai adashe ce ta zo har cikin gidan nan ta sanar da ni.
Na sani, dama tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ƙoƙi, kamar yadda ta malam dai ba za ta wuce amin ba.
Kuma na san ba za ta yi min ƙarya ba saboda ka aikata ɗin.
Duk inda aka ce maki dillaliya ko mai adashi, to a nan wurin wani sallan shaidanci akan same shi wurin, amma ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. To dan Allah dan Annabi ki duba ki gani, shekaran mu nawa da ke muna tare, ba taɓa samun wata baɗala ko wani akasin haka ba, sai yanzu aka samu wani ɗan arziki ya zo yake neman ya shiga tsakanina da ke. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki riƙa tsananta bincike. Duk da wani lokaci binciken yakan haramta, amma akwai inda kuma tsananta shi ake yi. An ce akwai inda aka ce wala tajassasu, kuma akwai inda aka ce tajassasu din. Yi haƙuri, kin ga tsaraban nan har ta fara hunhuna, na rasa ta ya zan baki ita. Da kuma jikata in buɗa in baki tsaraban nan, da kuma ni tsayyaba ta. Sarki haba, duk mai gida aka ce akwai takun saƙa tsakanin shi da matar shi, wallahi babu zaman lahiya.
Ina jin ka.
Ni ɗin nan da kike gani, watakan ina ganin ki a layi kina kai kawo, ki shiga ki fita. Abin da ya sanya ban taɓa tare ki a layi na maki magana ba, na ce bara na biyo ki har gida mu yi magana, saboda kin san duk abin da mutum zai yi yayi na girma na mutunci wanda za a yaba mashi.
Haka.
Yawwa, ni ɗin nan da kike gani, babana ya mutu ya bar man tarin dukiya. Kin ga ina da shanu, ina da tumaki, ina da awaki, ina da zabbi, ke hadda tantabari ina da su bila adadin, banda gonakai da gidaje.
A haka?
Bukata ta shine ki amince da ni na aure ki kawai na kai ki gidana.
Kai bawan Allah, in ban da abinka, ai in mutum ya ce zai baka riga to ka duba ta wuyan shi. Duba ka gani tun daga saman ka har ƙasa.
Abun fa ba fa a shiga yake ba fa. Kin san yanzu zamanin da muke ciki yanzu yan garkuwa da mutane ɗin nan yanzu sai su sama da mutum. Ki ji sun je sun ɓoye shi sun ce sai an kawo miliyan 100, miliyan 200 sana su bayar da shi. Shi ya sanya nake yin wannan shigar saboda kada a gane mani.
Lallai. To ka gama? Ha?
Na gama, zaki je?
To, bari in gaya maka. Ka dube ni, ka dube ka, sannan ka dube ka tun daga saman ka har ƙasa. Na yi daidai da kai? To dan Allah bari in gaya maka, ka je ka canza shigarka, ka canza takun ka, sannan ka dawo wuri na, ni na fi ƙarfin ka. Kai a haka yadda kake tun da na san ka unguwan nan, kayan nan su kenan nake ganin ka da su, ban taba ganin ka da wasu kaya in ba wannan ba, wai ka zo ka dinga yi man ƙarya arziki, kana min ƙaryar dukiya.
Abin da nake so da ke shine kar fa ki biye fa ta mutanen unguwan nan. Kin san a unguwan nan kakaf babu layin da ya kai layin nan yan sa ido da magulmata da masu tsugunne tsugunne.
Hada kai ciki kenan.
A kada ki biye ta taso, ai ban sani ba ne ko wani ya zagayo ya kawo maki gulmata tun kamun in zo.
Dan Allah dan Annabi ka je ka canja shigarka, ka canja takun ka, ka yo shiga ta girma, sannan in tabbatar da abin da ka faɗi da gaske ne, amma ba a haka ba. Ni ka dube ni, wallahi na fi ƙarfin ka. A haka yadda kake, wai ko kwane ma ka sha ko fura ce ka sha a riga, a haka zaka zo kana min ƙarya arziki. Ba zan taɓa fahimta ka ba.
Billahi azum bana sai na sabunta maki hajinki.
Je ka sake sabon tsari sannan ka da Allah kauce.
Wallahi Makka zan kai ki. Wallahi kika yadda kika aure sai na mayar da ke Makka a bana. Wallahi sai kin koma Saudiya. Kai, yarinyar nan ta ci mutunci na ba. Wallahi ta ci mutunci na.
Serenity, oh, serenity, oh, serenity, all over mommy children. Wallahi, rana ya daddy. Serenity, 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 all over mommy children. Ay, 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 serenity. Eh, kora, kora, kora magani kwa da kwa. Taura magani da wuka baka kama da shi. Kai, Chineke.
Mai haɗinka da marka.
Ok, Merka. Mata mu ne Merka saboda menene na rige Merka na so ya aure mana. Eh, mata na ne Merka na so ya aure shi.
Kai wallahi ko sarkin dawa sai ka tara sarkin dawa 100 cikin tarbi kenan ba a samu wanda zai iya riƙe marka ba idan ba ni ba. Kai bara an faɗa maka, marka ba kalar mata kowa bace sai ni kadai.
Haba dala. Sarkin dawa kar ka golon shi da mu dala. Saboda ka san wai kai dai Najeriya ni dai Najeriya ne. Kuma ka saya daidai al'umma da ne. Constitution bai ana ka da ka ya aure jinsi namu. Kai ma zai ya aure naku. Saboda menene? Den kai da bosi matanka.
Dole ne ka bar shi sai ya yi aure ko kana so ka yi mai da shi. Kuma dai ya yi aure, dole sai ka fita daga wannan gida sai ni za ka yi aure. Saboda haka ni ba na son golon shi da ke wallahi. Ka shiga daidai da naka wallahi. Ka san ba ka bari in na do ka yi aure Amerika ko kwana 16 ne ya yi kai.
Me ka ce?
Eh, ba bin shi kome. Bin shi kome. Bin shi kome.
Kana so ka tafi Alambura da kafa ɗaya?
Eh, da kafa biyu ne na sojiya Anambra wallahi.
Hannu ɗaya?
Eh, da hannu biyu ne na sojiya Anambra.
Kunne biyu?
Da kunne biyu.
Kunne ɗaya?
Kunne da biyu ne na sojiya Anambra.
Ido ɗaya?
Kunne dido biyu ne mun ba sarkin dawa da ni ne zaka karka ya ka dola.
To bara na faɗa maka.
Eh.
Ko hanya ta bi idan ka bi, wallahi sai na cire ma kafa.
Ni din banza. Ni din banza. Wallahi ban san shi kuma ni din banza.
Ba ka so.
Ba ni ni na din ne son shi ma ni din banza. Haba dala. Kamar dola kamar da shi mana.
Ka ganta ko?
Sosai wallahi.
Ka ganta ko?
Na ga.
To.
Haba sarki. Ka na wannan wallahi ni menene? Wane ne ni wane ne ni? Ni din banza ne.
Bari an faɗa maka fita sabgogi na.
Haba mala.
Ba kai ba marka.
Ni din banza. Wallahi ba na so Amerika kuma. Haba dala Amerika naka ne dala ka bi da wannan saboda ba na so kana lalashe zumu.
Ka shiga hankalinka.
Din banza na daina so.
Kana ji ko?
Haba mala tuni wallahi kar ka ji kome.
Ko hanyar gidan sun marka kai.
Eh.
Sai na tsinke ma kafa. Ko hanyar da marka tafi.
Eh.
Ka bi ka tashi daga aiki.
Haba malam na shi wallahi na daina. Bani de marka benza au ke ni ne de banza. Ni ne benza wallahi.
Eh?
Eh wallahi na di ba zan kara kome bishi.
To.
Haba mala.
Na farko na ƙarshe.
Eh.
Bature ya ce the last.
Eh, last ne ana kira.
The best.
Eh.
Here's the last.
Gaskiya ne den dawa Eh.
Here's the last. Warning ne maka.
Eh.
Ba kai ba marka.
Eh.
Babu kai ba sabgogina. Na faɗa Yawwa.
Ka sauka lafiya. Dewa, dewa, dewa.
Salamu alaikum. Idi.
Yawa.
Canza. Salamu alaikum.
Yawa.
Ranka dai.
Malam.
Ranka dai, barka dai.
Dala, a daura ragon nan. Na shege rago ne ya hana saka. Da na sa bakin kayan sai ta min gwari.
A to, da ka san rago wani sayin baya son bakin kaya.
Kai ka faɗa fa yanzu nake jin ka.
A'a. Yalla bai. Ina shagon Malam Hamu?
Eh.
Ai za ka ga matasa ana cika.
To.
A gurin za ka ga ana cika. Sai ka yi tunanin ko ana sai da su irin biskin. In ka je ka ce a baka taramal, baka za a yi. In ka je ka ce a baka ƙwaya, kowace irin ƙwaya ce, in dai ta bugarwa ce, to za a baka.
To yanzu wannan ƙwayoyin magani da ka shimfiɗa su?
Eh.
Kai ya ka san sunan su?
Abin da yasa na san sunan su, saboda duk abin da zaka zo gurin ma'aikaci zaka shigar da ƙara, baka tunkare shi da ƙwaƙwaran hujja akan abin da ka zo da shi ba, wanda za a yarda da kai. Har akwai wani abu ma da suke sai da shi a cikin ɗan kwalba haka.
To abin da ke so da kai yanzu, da wani lokaci aka fi samun su?
Ye?
Eh.
Ai in ka je da safe ko da irin rana haka ko yamma.
To.
Magariba, amma ya fi ciniki da magariba.
Kaga anan shagon sa yake.
Eh, a ran haka.
Kai nan. Idan kai nan na zo samu zan yi kame ban da kowa ba.
Eh, ranka ɗe.
To zan zo in gurka gaba ɗaya kaf. Tun daga ɓangaren gabas, yamma, kudu, arewa zan yi ƙazamin kame in tare ku kaf gaba ɗaya haɗa ku.
Kuma abin da ya sa ka ga na zo direct a matsayinka na ma'aikaci na sanar da kai, saboda na ji abin DSP Majiya yana ta bayani a gidajen rediyo duk akan irin wannan abubuwan, yana ta bayani saboda a samu zaman lafiya.
Ai gaskiya ne.
Kuma ana ta hatsatsarurruka kan mashin, wani zaka ga a buge yake, dole je buge wani.
Ka fahimta ko?
A ji irin ta makami.
Yawwa. A ba kai za ka yi abin da zan ba.
A wai kaman ankwa kaman cikin mota ɗaya.
Kai.
To.
Kar kai mahauka. Mota an kwa guda cikin dajin mahaukata zan je in shiga kame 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 kame.
To.
Wannan harka ta ce.
Eh, haka ne, gaskiya aikin ka ne.
You want to turn my brain to be shashashan nan sanda. Who are you? Wallahi in kai nan gudun tarba kowa kai ka kore su kana cikin mashashayi.
A A haka uwata ta haife ni.
To yi nan nan za ka yi.
Na koko.
Kari go.
Na koko.
Eh, kari go jika binka.
Madalla, yanzu ma da tsamiya, yanzu ma da tsamiya.
Da kai ta yi.
Eh, da tsamiya a hannuna. Allah ba mu alkhairi.
Shage mai ruwan mahaukata. An na san me zan maka. I know what to do. Kana tsammani you think say I the great. Ni ina kai kana ba karama ake zan yi ba. Kowa da kowa this area take cover. Forward march.
Katsinawa bare bari mallawa Baki ɗaya sarauta Zazzau kuma jiran gado waƙa hawa na ƙasa ga in bayanka. Ya Hajjaju.
Ni dai na fito zan wuce.
To, Ubangiji Allah ya tsare maki, Ubangiji Allah ya kiyaye hanya,
Amin mai gidana na kaina.
Ya kai ki lahiya ya maido ki lahiya ya Hajjaju.
Amin mai gidana na kaina.
Ubangiji Allah ya raba ki da sharrin makarai ya Hajjaju.
Amin. Mun ta sai na dawo ko?
Na ce Hajiya, ta ce kin yi maganan ɗan wake rogo da za a so yau jiya?
Okay. Ka bari zan taho da shi daga nan.
Ai haka na ja an kawo wani rogo fari tas in gaya miki mai kyau. Idan aka yi ɗan wake da shi kai!
Ba damuwa zan taho da shi insha Allah.
Ai haka Hajiya ki ɗauki kayan nauyi da kin bari na ɗauka ai.
Ba damuwa zan taho da shi insha Allah. Sai na dawo.
To sai kin dawo. To ba komi. Allah shi kiyaye. Allah ya tsare Hajiya. Ya Hajjaju. Manyan mata maganin ƙanana ƙanana kai. Alƙur'ani ina da mata. Wai! Ya Hajjaju. Katsinawa don mu sake shiri mallawa don mu miƙe ƙafa Allah raya jihar Katsina. Mu koma can cikin Katsina Allah raya jihar Katsina. Mun sha ruwan jira mun ƙoshi da gargajuwai ƙanshin abinci mai ƙayatarwa da gargajuwai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me gidan ba ta nan ne?
Wallahi ba ta nan. Ta je karɓar kuɗin dashi gidaje.
To wanke-wanke kake yi?
Eh, ina ruwan ki da wanke nake ke kuma? Iya yi.
Lallai ta dace miji.
Ah, ba ta dace miji ba ne ai. Ni kanta ce ne. Kanta ce ne. Ko motsi ta yi. Ko motsi ta yi, na san abin da take nufi da gudu kuma bayan na gama ba zan je share gida kuma in yi mofin.
Gashi kuɗin dashi na kawo mata ka ce Maryam ce ta gidan Malam Dawo.
Wa? Ni? Rufa min asiri. Babu ruwa na. In karɓi kuɗinta. Ki je ta bi gidajen ku can za ta je ta ki je can za ta baki. In ta iske ki ne sai ki bata. Eh, amma ni ki ba da kuɗin ana shi ki ja mana jale janga joga. Ina. An sha ruwan jira an ƙoshi da gargajuwai. Ƙanshin abinci mai ƙayatarwa da gargajuwai cikin wanke.
Matsoraci.
Ba ya zama wani.
Eh.
Ah,
A da wani ce za mu haɗu da kai duk wani sato kasa sakatsi da ake baba ne ya gaddama. Yanzu ko ba nan ba gidanka ba ne ba gidana ba ne.
haka ne.
In za mu kashe kanmu mu kashe kanmu.
To shi kenan. Shi kenan.
Duk abin da kake mun tsoron Allah ne yasa nake daga ma kafa. Kunu ne ya sanyi hisa kuturu yasa hannu yake laliban gaya. Da da zafi wallahi bai sai sa ba.
Ƙaryar banza ce kake gaya mana. Kake wani zancen banza iyaye.
To ga
Kai idan lalata ta taso wallahi ƙarya kake yi. Kowa ya san wajen mu.
ni gona sama ba a kai min taki. Ni kasuwa a kiyama bakin cikin dillali. Ni gona sama sai da tsuntsu. Billahi lazi kenan ni kwatan ne nake dafa ƙarfin roro. Ni ya san nake maganin munafiki, ni arada maganin shagalalle, ni falake da nasu maganin mai tsarku, ni dan ban karangiya sai kallo, ni wandan ƙarfe mazagin rodi irin daka da hakori tankaɗe da gashin baki. Ni inuwa nake asara na kin sari abin nan nake na kin binno. Ni kwatanniya na fi ƙarfin roro. Ni tsamiya a kusheyi wallahi bakin cikin mai kunu.
Sha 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 kai da ka ɗauki abin da suka da baushe maka duka ɗaya kai ƙasa. Ka zube ka ɗauko ka dinga roron wake.
A gorogo nake babban laya. Ni kan kalma rufe kwano in ta bara ta bace ta ga ta bana ni gidan bakin kasuwa na saba da kwarabniya.
Ni kuma na ce naƙi.
To me kake nufi yanzu?
Abin da ke nufi?
Eh.
Ƙaryar banza ce kake.
A gulma da kake takama ba dai halin mai lama ba ne da bauhe dan asala da hame gidan gawo ƙarya ne su sun san waye ne.
Kai wa kai ka isa kai ka daga hannu.
Sun san waye ne. Ni jarumi. An daga ma.
Idan hankali na ya tashi.
Ya tashi ya fi tsuntsu taki.
Tun daga ka zo ni haji ba ni da gefe.
Eh. Eh.
In ka isa ka biyo ni mu koma.
Abin da nake so da kai shine Raje.
Eh.
Idan ka bi naman nan a hankali.
Eh.
Bismillah rahman. Tun zai kyau. Wai ka san abin da ke faruwa yanzu kuwa? Mutumin Kamalan Sani na makarantar nan da ke koyarwa ya zama ta.
Okay, eh.
An yanzu ma ba koyarwa yake yi ba. Malam Sani naka ba koyarwa yake yi ba.
Malam Sani.
Ya mayar da wannan harkar sadakatar jariya Sai dai ya dinga zuwa gidajen masu kuɗi da ofisoshi na ma'aikatan gwamnati, yana cewa za a sai butoci na masallaci, za a sai littattafai wanda za a raba ma yara wanda ake koyar da su, ya ta karɓo kuɗi kawai yana shagalin gabansa.
Shi Malam Sanan.
Malam Sani naka.
To kai ya aka ka sani?
Hap. Yanzu baka san ma cewa ba wai karatun kaɗai yake koya ma ɗaliban ba mata. Akwai wani abu bayan karatun.
Malam Sani.
To kwana-kwanan nan wata yarinya ta ciki a cikin ɗaliban, kuma shi kaɗai ne yake ɗaukar su karatu. Ga gaya min waye mata cikin shi ne.
Shi Malam Sanan.
Wani da gaske.
Tar uba.
Za a ƙaro mana yajin nan.
A Malam, da Allah ƙara mana ya.
A ƙaro yaji. Ya. Yawwa. Ya dai lauje? Mene? Ka gaya min mana mene?
Ba komai, ku ci gaba da yi. Alge ba ta a shadi mana zina. Ba komai, ku ci gaba, ba gulma bace ba. Dan zuba ma cikin takarda. Ba takarda.
Kai ba ka gaya min cewa yana bayana. Haba lauje da Allah, haba da Allah.
To ni ma sai da na duba. Ina ɗan duwa sai na
Da kai fa muke firan nan fa. Mamakin kaman ka ce min gashi nan a bayana sai ka ƙyale ni in ta zuba. Eh? Kai fa nake bawa labarin nan fa.
Bakin ka shi ke jama.
To ai sai ka gaya min cewa yana bayana.
Ah!
Haba ya kake mana haka ne da Allah.
Billahi lazi ban gan shi ba.
To billahi alazim ba za ka kuma cin naman nan ba. Wallahi ba za ka ci shi ba.
Aba abokina.
Yo dan menene za ka dinga mana haka? Ba za ka kuma cin shi ba.
Yanka ɗa.
Ba ka ci.
Da Allah.
Ba zan baka ba.
Yanka ɗa.
Ba zan baka ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Nina.
Mala Isa, baka da wuni, sandaniya, ya ƙoƙari, ya niyya, ya gona kuma.
Salamu alaikum. Lafiya lau, lafiya lau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lafiya lau wallahi. To sai godiya fa.
To madalla ya aka ji da iska.
Awwa, sai godiya, to alhamdulillah fa.
To Allah hishe mu lahiya, Allah hishe mu lahiya.
Lokaci ne, lokaci ne. Madalla. Na dai zo ne wurin ka dama.
To insha Allah.
Ina wannan yaro na wurin ku?
Yusha dai, wata ka to ya ƙara yi.
Yusha'u. Yawa, to abin da sa na zo wurin ka. Na zo ne don in gaya maka. Ya iya bakin shi. Saboda baki lizami ne, ba inda bai iya kai mutum.
Gaskiya ne, duk wanda ya iya bakin shi ko kuma ya saki bakin shi sakaka, wallahi yana iya afkawa ga halaka da duk ba a tunani.
To, saboda bai yiwuwa a ce kamar wannan yaron ya san ko shekaru na nawa, amma ina zaune wurin mai nama bai ganni ba.
Na'am.
Isha'u ya dinga tsigata, ya dinga tsigata, sai da ya gama kaf.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce ba daɗi ka yi da mutum kuma ya ji ka.
Ya waiga sai ya ganni zaune.
Kawa Allah, kawa ma'aikin Allah, dan Allah ka yi haƙuri.
Ai ba wannan ba na zo ne da wani abu ba, ni na zo dai in gaya maka ne. Wannan magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Mutum ya iya bakin shi, ko lahira bakinka na iya ja maka.
Gaskiya ne.
To shi yasa nace bari in tazo in zo ga magabatan shi in gaya mashi. Ko ba gaskiya ba?
Na gode, na kuma ji daɗi da kasan ni wakilin mahaifin shi ne.
Shikenan, ba komai.
Insha Allah zan ja mashi kunne abin da ka ce jan kunne.
Alhamdulillah, na san. To shikenan.
Allah ya saka da alheri, Allah ya huci zuciya, Allah ya huci zuciya.
Godiya nake, godiya nake. To alhamdulillah, ba komai, sai ka hito masallaci.
Na gode insha Allah.
To madalla.
Wannan yara, na lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutane inda suna gane rayuwa da sun hankalinsu ya kwanta. Ko duk abin da kaga ana yi sai a ɗauka cewa kai ba ƙauye ne ko gidatanci. Wannan asawaki ma da kake gani fa'ida ne da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aswaku aswaki da dahiratil lil fami maradatul lirabbi. Shi asawaki yana tsarkake baki kuma yana sa yadda Ubangiji. Sai sauka lahiya, sauka lahiya, Allah saka da alheri mutanen kirki. Masha Allah.
A'a. Ta wallahi in dai akan iyali na ne sai inda ƙarfi na ya kare. Dan mi baba za ka shiga mana cikin gida?
Yusha'u, duk amincin da ke tsakanina da babanka Alhaji Aminu mai kananzar. Yanzu me ya haɗa ka da Malam Isa? Ya ce wurin tuguha can ta mansho kusa da Alhaji Ala mai kilishi. Nan ka same shi baka san yana gurin ba. Ka ci gaba da tsiga shi kana ya gashi. Ta inda ka shiga ba ta nan kake hita ba.
Au, dama maganar da ta kawo ka kenan? Wannan maganar ce? Ni na tunanin maganar arziki ce, ashe maganar banza ce.
Yusha'u, nasiha magana banza ce.
Kaga, baba, ba fa wai dan mahaifina ya baka amana ta ba, ya ce ka kula da ni, ka zo ka dinga mana shigar hanci da kudindine. Ni fa ba zai yi ba ba.
Saboda iyali na sirri na ne, ba zai yi ba wani gardin Allah ta'ala ya dinga shigan man cikin gida a lokacin da ya ga dama. Wallahi ba zai yi ba.
Eh, kuma uzuri ne, wannan uzuri ne, saboda shari'a ma ta tanaji lokacin da ya.